Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce duk wani yunkurin toshe tashoshin ruwanta zai iya ƙara haifar da ƙazanta yaƙi tsakaninta da ƙasar Amurka. Haka zalika za ku ji cewa an ji ƙarar fashe-fashe da dama a kusa da ofishin jakadancin Amurka da ke Iraki. Haka zalika Trump ya fayyace maganarsa cewa za su ɗauki kuɗin da yake hannunsu na ƙasar Iran domin su biya Iran ɗin diyyar ɓarnar yaƙi. Haka zalika Netanyahu, Firaministan Isra'ila, ya isa Washington domin ganawa da Donald Trump. Haka zalika cikin rahoton za ku ji cewa ma'aikatan gwamnati fiye da 350 sun mutu a hare-haren Amurka a Iran. Haka zalika Oman ta gabatarwa da ƙasar Iran wasu sabbin shawarwari kan yadda za a tafiyar da mashigar Hormuz. Haka zalika Iraki ta musanta kai harin jirgi mara matuki zuwa Saudi Arabia. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan jerin rahotannin labarai da muke tafa da su domin ku ji abin da ke wakana. Bari mu fara da rahoton da ke bayyana cewa Iran ta ce duk wani yunkuri na toshe tashoshin ruwanta zai haifar da ƙazancewar yaƙi tsakaninta da Amurka. Iran ta gargaɗi cewa duk wani yunkurin toshe tashoshin jiragen ruwanta da hana zirga-zirgar jiragen ruwanta ko na kasuwancinta zai haifar da ƙazancewar yaƙi da take tsakaninta da Amurka. Tana mai cewa za ta mayar da martani ga duk wata barazana. A wata sanarwa da hedikwatar rundunar sojin Iran, Khatam Al-Anbiya, ta fitar, ta zargi Amurka da barazanar kaiwa jiragen ruwa da tankokin man ƙasar Iran hari kwanaki 3 da suka gabata, tana mai cewa yin hakan tamkar faɗaɗa yaƙi ne a yankin. Gargaɗin na zuwa ne yayin da rikici tsakanin ƙasashen biyu ke ƙara ƙamari bayan tattaunawar diflomasiya ta tsaya cik, yayin da shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da yin barazanar ɗaukar matakin soji idan ba a samu gamsasshen sakamako ba. A ɗaya rahoton kuwa an ji ƙarar fashewa da dama kusa da ofishin jakadancin Amurka a Iraki. An ji ƙarar fashe-fashe da dama a yankunan da ke kusa da ofishin jakadancin a birnin Erbil na yankin Kurdistan da ke arewacin Iraq. A cewar rahotanni daga kafafen yada labarai na yankin, tashar Al Jazeera ta rawaito cewa an samu akalla fashewa bakwai a yankunan da ke kusa da ofishin jakadancin Amurka da wasu muhimman gine-ginen diflomasiya a birnin. Sai dai kamfanin dillancin labaran Tasnim, wanda ake alakanta shi da dakarun kare juyin juya halin Iran, ya wallafa hotunan da ke nuna harin da aka kai kan sansanonin ƙungiyoyin Kurdawa masu adawa da gwamnatin Iran. Kamar yadda Al Jazeera ta rawaito, Tasnim ma ta ce an samu fashewa bakwai, amma ta bayyana wuraren da Kalifan da Soran waɗanda ke yankin Erbil a Iraq. Har yanzu babu wani bayani a hukumance kan yawan asarar da aka yi ko kuma wato barnar da hare-haren suka haddasa. A ɗaya rahoton, Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya ce za su biya Iran diyyar ɓarnar yaƙi da kuɗinta da ke hannunsu. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce gwamnatinsa za ta yi amfani da kuɗaɗen Iran da ke ƙarƙashin ikon Amurka wajen biyanta diyyar ɓarnar da yaƙin baya-bayan nan ya haddasa. Da yake magana da manema labarai a cikin jirgin shugaban ƙasa na Air Force One, Trump ya kuma yi watsi da rahotannin da ke nuna damuwa kan wato ƙarancin makamai a hannun Amurka bayan watanni ana kai hare-hare kan Iran. Ya ƙara da cewa tsohon shugaban ƙasar Joe Biden ya aika makamai masu yawa zuwa Ukraine, lamarin da ya sa Amurka ke ƙoƙarin sake cike gurbinsa a yanzu. Duk da haka, har yanzu muna da makamai masu yawa, a gaskiya muna da tarin makamai fiye da yadda za mu iya amfani da su, in ji Donald Trump. Netanyahu, Firaministan Isra'ila, ya isa Washington domin ganawa da Trump. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya isa birnin Washington na Amurka domin ganawa da shugaban ƙasar Donald Trump. Ziyarar ta janyo hankulan jama'a da yawa a makon da ya gabata bayan maganganun ɗan takarar magajin garin New York Zohran Mamdani, wanda ya bayyana yaƙin Gaza a matsayin laifin yaƙi. Ya kuma ce idan yana da ikon doka zai iya bayar da umarnin kama Netanyahu idan ya je New York saboda zarge-zargen da ake yi masa a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC. Sai dai washe gari Mamdani ya janye kalamansa, yana mai cewa matsayinsa na magajin garin New York ba zai ba shi damar ɗaukar irin wannan mataki ba a hukumance. A wani ra'ayi da tsohon ministan harkokin wajen Iran Muhammad Zarif ya wallafa a shafin Al Jazeera ranar Litinin, ya ce ziyarar Netanyahu zuwa Washington na da nufin rinjayar da Trump kada ya kawo ƙarshen yaƙi Da ake yi tsakaninsa da Iran. A ɗaya rahoton kuwa, Iraki ta musanta kai harin jirgi mara matuki zuwa Saudi Arabia. Ƙungiyar dakarun wato cirjiyar musulunci ta Iraq ta musanta zargin da Saudiya ta yi cewa Iraq ta harba jiragen yaƙi marasa matuƙa zuwa cikin ƙasar, tana mai cewa ba ta da hannu a harin da aka kai kan cibiyoyin man fetur. Ƙungiyar, wadda ta ƙunshi ƙungiyoyin Shi'a masu goyon bayan Iran, ta ce hare-haren da 'yan tawayen Huti na Yemen suka kai na da alaƙa da takunkumin da Saudiya ke ƙaƙaba wa Yemen. Haka kuma ta yi gargaɗi ga Riyadh kan ɗaukar matakin ramuwar gayya. A halin da ake ciki, Firaministan Iraq Ali Zaidi ya ba da umarnin gudanar da bincike bayan Saudiya ta ce ta kakkaɓo wasu jirage marasa matu da aka harba daga Iraq. Gwamnatin Iraq ta kuma jaddada cewa ba za ta bari a yi amfani da ƙasarta wajen kai hare-hare kan makwabtan ƙasashenta ba, yayin da Saudi Arabia ke zargin ƙungiyoyin mayaka masu goyon bayan Iran da kai harin. A ɗaya rahoton kuwa, Oman ta gabatarwa da ƙasar Iran wasu shawarwari na yadda za a tafiyar da mashigar Hormuz. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa ƙasar Oman ta gabatar wa Iran da wata sabuwar shawara kan kafa wata haɗaɗɗiyar hanyar gudanar da harkokin mashigar Hormuz tare da haɗin gwiwar ƙasashen yankin. Rahoton ya ce shawarar za ta baiwa ƙasashen da za su shiga cikinsa damar ba da gudunmawa bisa raɗin kansu. Wani jami'in yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawar Reuters cewa shirin na Oman ya samu goyon bayan wasu ƙasashen yankin. Wannan na zuwa ne bayan da Iran ta sanar a ranar Litinin cewa ta yi watsi da wata shawara da Oman ta gabatar a baya na buɗe hanyar kudancin mashigar Hormuz har sai an cimma yarjejeniya. Sai dai duk da haka, ƙasashen biyu sun bayyana cewa tattaunawa mai ƙarfi da suka yi na tsawon kwanaki 2 a Tehran a daidai lokacin da hare-haren Amurka suka tsaya ta kasance mai amfani. Haka zalika, rahoto ya bayyana cewa ma'aikatan gwamnati fiye da 350 sun mutu a wato hararen Amurka a Iran. Mai magana da yawun gwamnatin Iran, Fatima Mohajerani, ta ce fiye da wato ma'aikatan gwamnatin 350 ne suka mutu yayin da hare-haren da Amurka ta kai lokacin da suke gudanar da ayyukansu na hidimtawa jama'a. Ta kuma bayyana cewa hare-haren sun lalata manyan wato kayayyakin more rayuwa da suka hada da gadoji 12. A cewar ta, filin jirgin saman Bushehr ya lalace gaba ɗaya kuma zai buƙaci a sake gina shi, yayin da wani sabon jirgin fasinja da aka saya kwanan ya kasance cikin abubuwa da hare-haren suka shafa. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan da muke tafi da shi. Ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Mun gode.